Abu guda ɗaya na ƙarshe wanda yake da alaƙa da ƙira'a, za ku ga an yi sinun akan iwaja, alif ɗin iwaja, wanda wannan sinun ɗin abin da yake nufi sakta. Abin da ake nufi da sakta, yanke numfashi cikin karatu ko yanke sauti ba tare da yin numfashi ba a cikin karatu wani ɗan ƙanƙanin lokaci da niyyar ci gaba, shi ne ake kira da sakta. Domin a wurin malaman kira'a, a wurin malaman tajwidi, akwai alqat'u, akwai as-saktu, akwai alwaqfu. Idan ka ji an ce alqat'u, ka karanta wani adadi na ayoyi ko surori cikin Alqur'ani, da ka zo ayar ƙarshe sai ka tsaya da nufin zaka shiga waɗansu harkokin, to abin nan da kai sunan shi alqat'u. Alwaqfu, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka yi numfashi kafin ka fara arrahmanir rahim, ka yi numfashi kafin ka fara maliki yawmiddin. To wannan duk abin da kake na tsaya.